Faɗa da mahaukaci babu riba, Babiyana ta sako G-Fresh a gaba a masana'antar TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu fa wannan kalma ta faɗa da mahaukaci babu riba ta tabbata tsakanin G-Fresh da Babiyana, domin kuwa dama ana ta zargin G-Fresh fa ya riga da ya zauce. Inda a halin yanzu fa masana'antar TikTok duk inda ka shiga, kurfa-kurfa, lungu-lungu, saƙo-saƙo, babu faifan bidiyon da za ka ci karo da shi irin na Babiyana. Bayan da Babiyanan fa ita dama tsoliyan dodo ce, za ta dinga, ko kuma dai in ce a masana'antar TikTok za a dinga mata abubuwa da yawa, to amma fa idan ta taso wallahi babu wanda ya isa ya dakatar da ita. To a halin yanzu fa ta riga da ta yi linƙaya, ta faɗo cikin masana'antar TikTok da zafinta, inda ta saki wasu manya-manyan live bidiyo wanda take yi tun jiya da daddare har kawo yanzu, inda take ta ɗuɗɗura wa G-Fresh Kano State Material ashar, sannan kuma take ja masa kunne da kada ya sake ya mata martani ko kuma dai wani abu, domin ko fa in dai hakan za ta sa jagogi ko kuma dai in ce wasu 'yan daban su ci ƙaniyarsa. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe, kana ka haɗa min da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga fayafayen bidiyon sai ku gani idan ku.
Ka yi abin da za ka yi. Shege ɗan akuya. Jaki jahili. Kai har ka isa ka kafe ni, kana da darajar kafe ni, ɗan bura uba mai wasa da aure. Kai ka isa ka kafe ni? Dan mai cin uwarka, dan ina hana muridai su zage ka, shine za ka zo wai kai ɗan shegiya, ni na ce kai mata saki huɗu, shege da ƙiƙi. To sai na ci babbar bura ubanka. Na rantse da Allah sai na ci babbar bura ubanka. Ba waye ba ko uban waye ya tura maka bidiyo, ka dake ta ko baka dake ta ba, ai ta yi bidiyo fuskar ta a kukumbure. Ko ba ta yi bidiyo ba dan babbar bura ubanka. Ƙarya aka yi, ka ba ta kuɗinta in ka yi zuciya. Me yasa baka ba ta ba? Me yasa baka ba ta ba? Za a ce ka yi mun bidiyo ko? To duk wanda ya fasa gutsun uwarsa. Ni fa yanzu ba zan raga muku ba. Saki huɗu an yi saki huɗu, mun faɗa an yi saki huɗu. Don kutumar ubanka. Mu muka ce kai saki hudun? Mu muka ce kai saki huɗu, shege jahili? Ka fara cewa wai kai baka sake ta ba, cewa kai ta je gida. A'a, cewa kai ta hau sama don gutsun uwarka. Zan ci gutsun uwarka G Fresh. Zan ci mai cin uwarka. Ni ba sa'ar ka bace ba. In kana dabbancin ka gaula ka je can ka yi. Dan bura uba shege, ba kai saki hudun ba ne? Ko baka dake ta ba, jaki jahili? Wanne ne baka yi ba a ciki? To durun uwarka idan ka raga min G Fresh. Ai ni nan da ka ganni ni ce ajalin maƙiyana don durun uwarka. Wanda bai ƙi ji ba ba zai ƙi gani ba. Ina zaune ina bacci na a gefe kuka tado ni. Tunda kuka tado masifa, wallahi G-Fresh sai ka ga masifa a rayuwarka kaɗan ka gani, sai ka ga masifa, sai ka ga bala'i da dukkan ku munafukan da kuka zagaye ni, kuke cin dunduniya ta, kuke min munafurci. Ina tare da ku zuciya ɗaya, kuna tare da ni zuciya goma. Durun uwarka G-Fresh, sai ka nemi rigar da zaka sa ka rasa dan babban bura ubanka. Ni na bugi ƙirji na gaya maka wannan. Idan kana son yin faɗa da ni ka fito kai faɗa da ni jaki. Ni da kai waye mai zubin jaki shege? Ɗi ya yi bilicin ya ƙoƙƙona mai fuska da wata shegiyar ƙonanniyar fuskarsa. Shegiyar ƙonanniyar fuskarsa. Ni blocking nake yi kai Muhammad, yanzu zaka ji ka a ƙasa. Ni in na tashi sauka da kuma 'yan comment babarin ku, wanda yake so ya kalli saukale ya tsaya ya yi biyayya, dan yana mun zan yi blocking ɗinsa. Ba ni da wannan lokacin, ba ni da lokacin ɓata. G-Fresh gutsun uwarka, na faɗa maka, na ƙara faɗa maka, ubanka ya ci uwatar. Na zage ka, na zagi uwarka, na zagi ubanka. Akwai abin da za ka yi? In akwai shi, ka yi don gutsun uwarka. Yau ka yi zuciya, idan ka yi zuciya, don Allah don annabi ka tattara ka ba wa Maryam kuɗinsa.
Kai zuciya ka tattara yadda aka faɗa ka bata, in dai ɗan halak ne cikin uwarka da ubanka. Haka ake yi? Ɗan babbar bura uba shege. Duk wanda ya taɓa ni sai ya ji ni, na daina barin ku don kan babbar bura ubanku. Duk wanda ya taɓa ni sai ya ji ni, gutsun uwarku, gutsun uwar wani naku. Saboda idan ana yi muku shiru, shi yasa kuke wannan babbar bura uban da kuke yi. Ba wanda ba ɗan iska ba, ba karan da ba bara ba. Na daina barin ku ɗan bura uba.
Wallahi cin uwar shi.
Duk wanda kin san dai ni uwar daba ce ko?
Yes.
Shayi, ke kin san ni uwar daba ce.
Chop.
'Yan daba akalla ba a ƙasar ba ina da su sun fi 250.
Wabillahi al'azim.
Ke kin sani.
San su ba suna nan.
Yawwa.
Wallahi suna nan.
To don haka duk wanda yake tunanin zai mana jahilci, mun fara farauta tun daga rana mai kamar ta yau.
Zai ga
Idan karuwa bata ƙi ji ba, ba za ta ƙi gani ba.
Ba ta ƙi gani ba.
Na rantse da Allah sai na ci babbar bura ubanta. Ke kin san wannan ajiye yake ko?
Fayafayan gusu.
Da shi kanshi ɗan Daudu wadda burarsa ba ta tashi.
Kuraje a duwawu.
Mai ƙuraje a ɗuwawu. Jiya kin san ƙaninsa ya kira ni?
A duwawu zan gane.
Ƙaninsa ya kira ni wai dan Allah ana abu a daina haɗawa da uwarsu. Na ce ai shi ɗan kuka shi ke ja uwa tar zagi. Amma tun da haka ne ku ƴaƴan mutunci ne, shine ya tsotsi nonon jaka.
Shi ya jawo.
Yawwa, nonon ba nonon uwarsa ya sha ba, nonon jaka ya sha. Bakar jaka. Shi yasa na ce to bari in kyala uwar, bari in samu in ci majajjawar ta kashin babbar bura ubansa. Ko ba gaskiya ba?
Haka yake.
Durin uwar daidai. Wannan take shine ko mu haɗa a asibiti, ko mu haɗu a makabarta, kuma wasa farin girki.
So mun taɓi.
Mun iya mun ga ku kun cire update kun gama, mu kuma sassa sassan jikinku za mu sai mun ci uwarku, tun da Kano ba doka.
Yo Allah na tuba.
Ko akwai doka?
Ba doka.
Kano an nuna mana ba doka, an fito an yi cin mutunci, an yi tozarci, an yi komai, kowa ya zura ido. To mu ma in muka fara namu, muka ga wani mai bakin kaya ko mai koren kaya ko mai ya zo ya ce zai kama mu, sai mun ci addinin gindin babarsa. Shine wannan a rubuce.
Jab.
Ni fa bana so a raga min.
Wanda ya raga a ai ko ruwan da ya ruwan da yake gudu ma ba sha
Wanda ya raga Wallahi.
Ke kin san shedan in ya gani sai ya rakuɓe.
Wallahi.
Sai na wuce zai fito.
Dole jinjina ya ce manyan mu.
Yo akan me? Shegiya ko gashin gaba fa ba ta da shi, gashin gindi a siɗe, gashin kai a siɗe.
Shagira ce kenan.
'Yan babbar bura uba karuwa.
Shagira ce. Kin san tsofaffi wanda ba su da gashi na ake
A sarariya sai gashi a hotel, in gaya miki me zan gani, sai gashi a hotel ana "Babiyana, ki zo ki ci abinci, Babiyana, ki zo ki ci abinci." 'Yan babbar bura uba, eh, kin san karatun sallar ta Babiyana.
Yanzu gaba ɗaya
Yanzu komai
Addinin ta Babiyana. Na firgita shegiya, na tsaye miki wanda bai fika ba wallahi baka zuwa ka yi magana. Wai magana take akan gida, wai rubabban gidan da nake, wai mai gida a ɗan bara ƙauye ne zai zo ya ce zai yi magana da wanda yake tudun Yola si da fili yake miliyan 100, fili kaɗai miliyan 100. Mu da muke makotaka da bana son faɗa, manya-manya 'yan kasuwan da suke Kano su ne makotana. Wai ke ce kike da gida a ƙauye a ɗan bare, ba gida ba, in gida hawa 10 ne wallahi ba zai sai fili a unguwanmu ba. 'Yan babban bura uba matsiyaciya. Shi kin san ɗan nagada baya gori. Akan basmati sai kin yi gori. Kuma na rantse miki da Allah sai na ci babbar bura ubanki idan kin fasa, idan kika ga ban buga miki dan buda ba, sai dai in ba ni da rai sai na yi miki jahilci. In kin isa dangin dun uwarki ki turo location. Ki daina zuwa kina fakewa a hotel ko ki ce baki gari ko wani abu. Farautar ki nake, na fara farautar ki tun daga jiya. A haɗa ai shege ka fasa, ɗan halak sai yanka. Ƙwaya kike sha, ƙwaya muke sha.
Ato. Ai zuru ba za ta ci zuru ba sai dai a haɗa ai.
Kuma dan babban bura ubanki ƙarya kike ki ce kin min alfarma, baki taɓa yi mun ko alfarma. Alfarma ko ta shiga wuta baki taɓa yi min ba. Ba ke kin ce jahila ba, yadda na ka ƙarshen ki a wancan karin kika je kika nemo.
Aikin ta kin san unguwar majahila.
Idan ba sai na ci ba, me hana ni mata jahilci in sa 'yan iska su ci? Wallahi sai dai in ta daina fitowa a Kano. Kuma ko ta daina fitowa a Kano sai mun kai mata yaƙin inda take.
Abu mai sauƙi. Ai ba sai an tsaya ana wannan kace na ɗin ba, kawai a haɗu.
To yanzu ki turo mana location, tsohuwar karuwa 'yar shekara 50 muna jiran. Ki turo mana location bidiyon farko, kai kuma G Fresh.
Sai an yi 100.
Wallahi sai na ci babbar bura ubanka, in ido na idan ka sai na ci babbar bura ubanka, ban ƙyale ka.
Sai magana ta ƙarshe, duk wanda ya san gidan anti mai infection tsohuwar karuwa ya zo ya min magana. Na rantse da Asamadu wake ɗaya ba Allah ba, sai na bashi 500,000. Wallahi, wallahi, wallahi sai na tura mai 500,000.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, kun ga dai yadda a halin yanzu fa Babiyana Queen of Update ita dama ba ta saurara wa mutum fa muddin in kuna faɗa da ita. To a halin yanzu fa ta riga da ta gwamutsa G-Fresh, Sadiya Haruna baki ɗaya, inda take musu wankin babban bargo. Inda a halin yanzu fa ita Babiyana a fanni guda tana jawa G-Fresh Kano State Material kunne da kada ya sake ya yi aure ko kuma dai ya dinga yi wa 'ya'ya mata irin wannan abu da ya yi wa tsohuwar matarsa, wato Maryam Yola, bayan da ya sake ta a tsakar dare, kuma sannan ya sake ta a tsakiyar dare, sannan kuma ya haɗa mata da duka ya kore ta daga gidan. Bayan da muka jiyo wannan kalamai ne daga wasu bakunan 'yan masana'antar TikTok. Idan kuna bibiyar mu, zuwa anjima za mu kawo muku yanda 'yan masana'antar TikTok ɗin suka fara fitowa ƙwansu da ƙwarƙwatarsu suna tofa albarkacin bakinsu bisa wannan abu da G-Fresh ya yi. Haka zalikan fa at the same time, a lokaci ɗaya kenan, ita Babiyana ta zazzagewa ita ma Sayyada Sadiya Haruna buhun jan kunne da kada ta sake fa ta dinga yi mata habaici, domin kuwa wallahi in dai kere na yawo sabo na yawo, wata rana za a haɗe, kuma dole ita Sayyada Sadiya Haruna idan ta sai ya raina fata. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.